Assalamu alaikum daga Hausa Novel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Madubi Shakallo, wanda Profesa Abubakar Auyo ya wallafa. Amma sauraro suna biye da mu kwana ne inda muka ji. Wata ɗaya Hadiza shiru kamar malam ya ci shirwa. A gidansu kuka suke suna zubar da hawaye saboda sun gama sakankancewa ta mutu. Sun tara mutane sun yi addu'a, sun rabawa wani waina tare da gumbar sadaka. Hadiza ta tafi inda ba za ta dawo ba har abada. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. A makaranta abokai da ƙawaye na kukan rashin ta, wasu na zubar da hawaye alhinin ba ita, cikinsu har da Hafiz da Gwaska, waɗanda a zahiri suka nuna sun fi kowa damuwa da ɓatan Hadiza. A lokacin da Hafizu ya fito gaban ajin fuskoki ba annuri, bayan kowa ya nutsu sai ya fara bayani da cewa, da farko dai ina taya abokaina alhinin ɓatan wannan baiwar tamu Hadiza, baiwar Allah Hadiza, mutuniyar kirki. Tsawon kwanakin da ɓatanta amma babu wanda babu amo ba labarinta. A haka ne yasa na fito don na bamu shawara akan me zai hana mu fara alƙunut da wanda ma yake da hannu wajen kitson Hadiza wannan makamanciyar ya mutu ita kuma ta bayyana. Aji ya ruɗe da sowa da tafi, ɗalibai na jin daɗin bayanin Hafiz ɗan uwansu. Hafiz ya ta fashe da kukan ƙarya yana mai nuna baƙin cikinsa. Gwaska ya zo ya janye shi yana rarrashin shi. To komai dai menene, tuni hoton wannan rikitacciyar abu ya jima da gogewa a zukatan wasu ɗaliban, tun da gashi an sai face-face suke suna hargowa da murnar kammala jarabawarsu ta wannan zango karatu. Ina sun dawo a hutu kuma shikenan aji uku za su shiga, daga nan kuma za su yarda da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda, yayin da wasu tsirari suke keɓance kansu suna neman gafarar junansu tare da koke-koken rabuwa da juna. Hafizu ya faki idon abokansa kamar mai shirin aika wani mummunan abu, ya sulale daga cikinsu ya dawo bayan ɗakin da za su rubuta jarabawarsu ta ƙarshe, ya zauna shi kaɗai kamar maye ya tafka tagumi. Me yasa jarabawa tasu ta ƙarshe ta zo masa a watan Oga, watan ruwa? Me yasa ta zo masa a lokacin da gidansu ke tsaka da riƙar noma ba ji ba gani? A da can sun samu hutu baya tafiya sai in kuɗinsa ya ƙare ya je gida ya cuci tsohonsa. Babansa yakan tambaye shi, wannan makaranta ba a musu hutu? Sai ya amsa da eh, wannan ba ƙaramin makaranta bace a ce nan boko ake ba ji ba gani, kama hannun yaro bare dare ba rana. Daga baya mahaifin nasa ya gane shafin gizo ma Hafizu baya tambayar. Wani tsohon hadimi ya faɗa masa cewa in dai Hafizu kwantarash kawai yake, duk bayan wata uku suna samun hutu. Kammala jarabawar tasa a yau daidai yake da ƙarewar ruwa ga ɗan kada, saboda dole ya koma ƙauyen, dole da safe ya ci ɗumamen tuwo ko da ya wuni da yunwa, saboda indomi da ƙwai a can da rana ya sha kunu ko ya ci ƙanzo, da daddare ba su cima da ta wuce tuwon busasshen miyar kuka. A can ba ruwan roba na faro suyan, ba shi da zaɓin da ya wuce ya sha ruwan rijiya ko na rafi, tunda dai baya son mutuwa. Gashi tsohon mujaddadi ba ruwan shi da cewa Hafizu fa yanzu ya girma, noma ya zama gaye, ɗan birni ɗan boko. Da ya je gida yau, gobe zai haɗa shi da fatanya su tafi gona. Da yau idan ya rabu da 'yan matansa irin su Zizi Baby, Ziza, Hem Baby, Ruki Baby, zai ɗau tsawon lokaci ba su gana ba. Dole ya koma ƙauyensu ya ci gaba da ganin su Kandal, Lantana, Deluwa suna cashewa a dandali. A gefe guda kuma ga ɗan Adamu mai ganga nan yana ta buga musu kalangu da ɗan kutuntuɓinsa ba ji ba gani. Tunaninsa ya katse a sa'ar da ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya, juya da tozali da wani abokinsa a tsaye yana yi masa murmushin majira na baƙin samfurin inyamurai. Hamza ne ya ce, Hafizu ya ne? Hamza ya murmushi, haba Hafiz ɗan sanata, me kuma yayi zafi ka zo ka zauna a nan kai kaɗai a lokacin da ya kasance kana farin cikin zaka bar wannan gidan waƙafin ka koma ka ci gaba da rayuwarka mai daɗi a Astoro Abuja? Wahalar Don Hafizu ya faɗa a zuciya, kana a lokaci guda ya fara jin haushin Hamza saboda fassarar kwalejin da yayi ta sunan gidan waƙafi. Bai san cewa kwaleji ga Hafizu ta fi gidansu sau dubu ba, tunda dai a nan ba zai ci baƙin busasshen koda baƙar gabza ba, ba zai ci miyar kuka ba ta kafura. An kwaleji zai sha yayi taɓara son ransa. Ganin Hafizu bai ce da shi komai ba, a karo na biyu ya ce, "Don Allah an zo ɗaukar ka a motar nan taku da nake ji kana yawan ambato a aji, za ku yi min lift zuwa hanyar ƙauyenmu?" Ina ma a ce Hamza ya san cewa da zarar motar da Hafizu zai hau daga tasha ta je ta ajiye shi a bakin titi dab da hanyar garinsu, sai yayi sa'a zai samu amalanken shanun da zata ƙarasa da shi garin da yake a lungun da bai nemi wani alfarma daga gare shi ba. Ko keke babu a garin, sai wani tsohon jaki mai ɗan banzan tutsai da shegen cizo. Hafizu ya taɓa baki, kana ya zunƙuri kafaɗa cikin iyawa da basarwa ya ce, "Amma fa ka rage min gilas, ta yaya ɗan sanata irina zai hau mota tun daga nan har izuwa Abuja? So nake iska ta kashe ni akan hanya. Ni Kano zan je na hau jirgi da tashi ƙarfe 4 zuwa Abuja," ya faɗa yana yamutsa fuska tare da nuna fushinsa ga Hamza. Hamza ya ce, "Allah ya huci zuciyarka, Hafizu." Hafizu bai ce musu komai ba, ƙara ƙoƙarin samarwa kwankwasonsa mazauni akan dogon bencin da Hafizu yake zaune. "Hafizu, ina son na ga ranar ɗaurin aurenka saboda na ga irin matar da zaka aura," Hamza ya ce mai kallon Hafizu bayan ya daidaita zamansa akan bencin. Hafizu ya murmushi tare da taɓa baki, "Saboda me?" Na sha jin mutane suna hasashen cewa masu ruwan ido ba sa fiye auren kyakkyawar mace ba. Hafizu ya taɓa baki tare da cewa, "Amma kuma ni ina ga matar da zan aura sai ka tsorata, duka take ko kuwa dai aljana ce?" Hafizu ya ƙyalƙyale da dariya. Hafizu ya ƙyalƙyale da dariya. "Ko ɗaya ba haka ba ne, zunzurutun kyawunta ne kawai zai tsorata ka, saboda ba kalarta a Jigawa, 'yar gidan ministan kuɗi ce Abba na yake nema min." A ransa jin kunyar wannan ƙaryar da ya sheƙa, saboda a zahiri da za a ɗora masa wuƙa a wuya akan ya faɗi sunan ministan kuɗi, nan take sai dai a yanka shi saboda bai sani ba. Ƙarfe 3:48, motar bas samfur Nissan mai ɗan banzan ƙuraren kamar injin amalanke ta ajiye Hafizu dab da siririyar hanyar da zata biya zuwa garinsu. Yana rataye da ƙaramar jakarsa a motar ta tafi ta bar shi a tsaye a ƙiƙam kamar an dasa shi a zuciyar cikin zulumi. Fatan da burinsa a yanzu bai wuce Allah ya sa kada a yi ruwan sama a daren yau ba, matuƙar in ya ruwan ƙasa ta yi nauyi, to gobe dole jikinsa yayi tsami, saboda wuni zai yi yana ta tilar aiki a gona ba ƙaƙƙautawa kamar ɗan tata. Hafizu ya zuba wa 'yar siririyar hanyar da zai bi ta sada shi da garinsu ido, hanyar da ke cike da siyayya gefe da kuma tsakiyar ga ƙananun kwatsam cike da ruwa. Ya tattara tafkan wandonsa domin tsarar da ita da kuma jin daga lambun ƙarangiyar da ke ɓoye da sauran ciyayi. Kan hanya Hafizu ya ƙara tafiya tafiyar kilomita 6 a ƙasa. Da a ce a makaranta ne wani ya faɗi cewa ce masa zai yi ya tafiya irin wannan a ƙasa, to da ba abin da zai hana Hafizu ya ƙulla gaba ta baba ta gani da shi akan me yana ɗan sanata zai a ce ya tafiya kilomita 6 da ƙafa. Wannan ma ai rainin wayo ne da zubar da aji. To ko dai menene, ga Hafizu nan yayi nisa da tafiyarsa a ƙafa da jakarsa niƙi-niƙi tamkar wanda yayi hijira daga wata nahiya. Raɗaɗin zuciya ya yunƙa ga gajiya da yunwa da ke azazzalarsa. Haka Hafizu ya ci gaba da tafiya, lokacin ya gaji sai ya tsaya ya ɗan huta kafin daga bisani ya tashi ya ci gaba da tafiya. Yanzu haka abokai da sauran 'yan matan da suka yi kukan rabuwa da shi sun taru suna tunanin yanzu haka wataƙila jirgi ya sauke shi a filin saukar jirgin sama na Abuja. Yanzu haka wataƙila manya-manyan motoci masu ɗauke da 'yan uwa da abokan arziki sun zo jerin gwano zuwa filin saukar jirgin sama don su tarbe shi. A yanzu haka wataƙila Hafizu ɗan sanata yana can a babban falon gidansa tare da 'yan uwansa da suke shirya masa 'yar ƙwarya-ƙwaryar liyafa tare da murnar samun hutun zangon ƙarshe na aji biyu.
Sai dai kuma rashin sani ya fi dare duhu, wataƙila da ace sun san halin da Hafizu yake a yanzu da basu yi wannan rusasshen tunani ba. A yanzu haka ya gama galabaita da yadda ko a ina a jikinsa, hatta hancinsa ciwo yake masa saboda azabar gajiyar tafiyar da ya shafe tsawon lokaci yana yi. A haka ya ci gaba da tafiya. Hafizu daga inda yake yanzu yana iya hango tarin rumbunan da ke gefe-gefe a bayan garinsu. Wani abu mai kama da ƙayar kifi ya zo ya maƙale masa a maƙogwaro saboda tsananin baƙin cikin da fargaba. A ransa ya fara tambayar kansa, wai ya ma aka yi aka haife shi ne a garin nan? Shakka babu na faɗo garin nan ne don kawai ni kalar Abuja ne, ya faɗa a zuciya. A haka ya shiga cikin garin, a haka ya shiga kwaroron gidansu. Farko abin da ya fara tozali da shi shine babansa Mujaddadi da buhun riɗi a hannunsa ya fito daga gida ya nufi inda rumbun hatsinsa suke a gaban gidan. A lokacin da Mujaddadi ya fara taka tsanin rumbun, a lokacin ne ya ji motsin ƙarasowar Hafizu ƙofar gida. Ya fara shiga rumbun ya sauko akan tsani yana bambamin faɗa, "To Lashimoni, yau kuma da wacce ka zo? In banda na sanin raina cewa ko da zan mutu da yunwa ko da zan rasa komai, to sai kayi karatun boko nan da tun haƙura saboda yunwa buƙata." Ya ƙaraso inda Hafizu yake tsaye a ƙofar gida, gajiya, galabaita da yunwa tattare da shi. An ban ganka an ga matsala, kai baka da haƙuri, ba yadda za a yi a ce sai kaga komai ya wadata ka a gare ka, alhalin kana iya rayuwa makaranta. Ina an ce kwanan ka 22 babu da tafiyar nan, gashi har ka dawo, to wallahi ka shirya zuwa gona gobe, yunwa yau eh. Hafizu ya ƙalalo murmushi, "Babu hutu muka samu, shi yasa ka ganni, ba matsala ce ta kawo ni ba." Cikin ƙarancin kumallo ya washe baki, "Aha, to cewa za ka yi na kai washen fatanya kawai." Hafizu ya ji abin da zai ɓata masa rai, haka ne yasa ɓata rai ya shiga gida ya jefa jakarsa a surƙutaccen ɗakinsa da ke aljihun zaure. A can cikin birni akan katifa yake kwana bifa fom ya taɓa ce da wata budurwarsa. Tun da daɗewa Abana Sanata Mujaddadi ya gina gidan sarrafar duniyar zaman a unguwar Gwagwalada Abuja. A cikinsa akwai komai na kayan alatu da jin daɗin rayuwa da kan iya girgiza tunaninki. Bata san cewa ɗakin da yake kwana zai fi kyau a kira shi da makwancin gafiya ko kuma maɓoyar ɓeraye ba. Kashegari Hafizu ne zaune akan kututturen icce a tsakiyar gidansu, ya tashi wani kwano ɗauke da karin biyu na ɗumamen tuwo gabansa, sai tsaki yake yana haɗa rai kamar wanda matarsa ta haɗa masa diri diri a gida. Mahaifinsa ya fito a ɗaki sagale da fatanya fatanya kamar mai shirin noman duniya, ya zo ya tsaya akan Hafizu da ke ciki yana batsewa kamar buɗaɗɗen kwano. "In ka ci ka same ni a gona kan tudu." Hafizu bai ce da shi komai ba, kamar yadda yayi haka yayi ta tsalallake murmushi, sannan ya fice a gidan. Hafizu ya kalli abincin da ke gaban tamkar hannu a kai ya fashe da kuka. "Wallahi da na ci wannan baƙin tuwon gwara na mutu," ya faɗa a lokacin da yake ƙoƙarin tashi tsaye. Ya tashi ya fita daga gidan, ya fito yara suka bi shi suna kallon yadda yake tafiya yana wani basarwa kamar ɗan ƙwallo, yana lallanƙwashewa tamkar mai aikin da sumfuri. Ya sauka da wandon ƙasa ɗuwawu rabin gajeren wando a waje tamkar ɗuwawun biri. Tun daga nesa wani dattijo a zaune a majalisa suka hange shi suka fara nuna shi da baki hannu kuwa ya faɗa ra'ayinsa akan shege, "Kun gan shi can ya fito mishi kenan ɓadda musulmi ɗan banza, ka gan shi kansa a tsaitsaye kamar bayan bushiya. La ilaha illa wannan dattijo mai wuta busasshiyar malumai kamar doguwa," ya faɗa yana ta hannu da sallami ya ci gaba da Mujaddadi ya bar yaro ya lalace. Ai ɓarawo ba za ka barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Don Hafizu ya yi haka ba abun mamaki ba ne. Ko kun manta cewa a tarihin Lanti ba a taɓa yin tantarin kamar mahaifinsa Mujaddadi ba? Wace irin tsiya ce bai tsula ba?
A haka Hafizu ya zo ya wuce ta gaban su suna zunguɗe tare da Allah wadai da wannan sabuwar al'adar da ya shigo musu da ita, al'adar Taurawa. A haka Hafizu ya wuce ta gaban su yana ƙwalisa, bai damu da ya ce musu sannu ya musu sallama ba. Da Hafizu ya kwana 2 a ƙauye sai rayuwa ta sauya masa, ya ɗora ya ji hancin fatarsa ya ƙara dushewa, amma duk da haka tunanin 'yan matansa ta fi komai damunsa. Mutanen ƙauyensu duk da suke tare a majalisa ko a dandali ba su da magana cin namansa, suna zancen Hafizu ne saboda salon samfarin rayuwar da ya shigo musu da ita a ƙauye, rayuwar da ba su taɓa ganin irinta ba a mafarki ko a zahiri. A kullum bai shi da surutu sai wata 'yar sireriyar riga mai matsi jikin mutum tare da bayyanar da surarsa, wando tsukeke kamar zakara. Ya saukar da wandon kansa da wuya kamar yana jin kashi. Sati ɗaya kafin hutunsu ya ƙare, Hafizu bai shirya tattara komatsansa ya koma makaranta. A gare shi wuni ɗaya kwaleji ya fi shekaru 10 a ƙauyensu, ƙauyen da yake rayuwa tamkar ɗan ƙari, ƙauyen da ba hasken wutar lantarki sai hasken fitilun ƙwai da na aci-balbal rumfar maƙeri mai shayi. College of Education Gumel. Ɗalibai sun fito a hutu, duk wanda ya tozali da Hafizu ɗan Sanata a kowane aji sai yayi mamaki, wasu a cikinsu suna tambayar abinda ya kawo musu baƙin canji a cikin lokaci ƙanƙani, shi kuma sai ya kaɗa baki ya ce, "Kada kuyi mamakin ganina a ko da ajin jimai na kanjime lalace, kun san babana Sanata Mujaddadi ya ɓata ni zuwa ƙasar Faransa shan askirim, ta yadda duk bayan sati 2 sai naje can na sha, sa'an hankalina zai kwanta. To a cikin hutun nan namu ne wata rana bayan na gama shirina na ɗauki jaka zan je saukar jirgin sama da ke Abuja nufin zuwa ƙasar ta Faransa a shan askirim. Kawai sai aka ce min wai yanayin sararin samaniya ba kyau ta yadda jirgi ba zai tashi ba. Ko da na samu wannan labari take na yanke jiki na faɗa a sume saboda tsananin da na ƙanƙanan kirarin 'yar ƙarista aure ne irin na zube, ta yadda idan na sati 2 nan ya cika ban je na sha ba to gaba ɗaya sai na rikice. Bayan na ɗauke ni hajarin majaran an kai ni asibitin ƙwararru na masu kuɗin da ke birnin tarayya, sai likitoci suka faɗa wa mahaifina cewa munin rashin lafiyata yana buƙatar kulawa sama da ta asibitinsu. Hakan ne yasa aka ɗauke ni daga nan muka je Malaysia, suka yi iyakar ƙoƙarinsu amma ba su samu kaina ba. Da muka bar Misira sai muka tafi Saudiyya Arabiya, a can aka samu nasarar dawo da ni cikin hayyacina. Wasu sukan bushe da dariya kawai, musamman ma waɗanda tun da daɗewa suka karanta halin da ɗan ɗabi'arsa, wasu kuma sukan ce da shi cike da tausayawa, "Sannu Hafizu, Allah ya ƙara sauƙi." Wasu kuma sukan ce, "Ashe shi yasa in muka buga lambarka ba ma samu." Dama a can sun san ƙauyensu ba a samun sabis sai an je bayan ginawa ko a hau kan diro ko wata bishiyar ɗorawa da ke ƙofar gidan mai gari Irora mai bambalin majalisa ce a haka. Sati 2 bayan haka Hafizu ya murmure, fatarsa ta fara ja, gashin kansa ya fara sheƙi, ya ɗora daga inda ya tsaya a rayuwar da ya fi ganewa. Wata rana Hafizu ne zaune a cikin ajinsu can ƙarshen bayan sanye yake da farin voile ɗinkin zamani da blouse da ya ja da farin faranti mai taushi kamar kullum in bashi da abin da yi a makaranta ko kuma bai ga sabuwar da zai shashanta ba sai ya shiga cikin ajinsu ya zauna ya ɗauki wayarsa ya shiga dandalin 2go yana feshe 'yan mata, yana hirarsu, yana lalata su, yana sa suna turo masa hotunan batsa yana gani yana dariya yana jin daɗi, bai damu ya je yayi sallah ba. A yanzu dai yakan zaune hankalinsa da natsuwarsa ya tattare su a fuskar wayarsa yana ta lallatsa wayar, bai kula da wata farar tauraruwar budurwa sanye da zungureren hijabin da ta zo ta tsaya a kansa ba. "Hafizu, ina ta yi magana." Muryarta ma'abociyar tafiya da hankali tare da natsuwa zuciya, amonta ya ratsa kunnuwansa. Ya ɗaga kansa ya zuba mata ido, ba ƙwaƙwalwarsa ba Ta shiga tariya wani al'amarin da ya faru gare shi wani lokaci can ba a lokacin da ta zo masa da albishir ya ɗirka mata ciki da kawai ta ji sunan exam da kafin daga bisani aikata lahira yanayin da kuma halin da yake ciki a yanzu ya sa sai dai kuma wannan ba Hadiza bace, wannan ta zarce Hadiza komai ta fuskar cika halitta. Wannan farar tauraruwa ce mai haske murmushi sace zuciya ta wuri ɗaya ta kwafsa ta tashi ta zura wani uban hijabi. Matar Liman bata san cewa Hafizu uwarsa da ƙannensa ne kawai yake so ya gansu sanye da hijabi ba wata mace daban ba. Kyakkyawar budurwa ta jefe shi da murmushi firgita samari sai jin ta ƙirƙitar tila tsohuwa kuka. Hafizu ya mayar mata da murmushi kalan na Hafiz. Sannu, ta faɗa tare da wasan siririyar yatsun hannunta. Wajen ka na zo, kin san ni ne? Waye sai bai san ɗan sanata ba a makarantar nan? Gaskiya ne, ta faɗa tare da murmushi. Ta sunkuyar da kai tana kallon santalelen santalen yatsun ƙafarta. Daman na zo gare ka da wata buƙata ta yar love ce. Ɓangaren ku jiya wani malami ya gabatar mana da wani darasi na gaza gane inda ya sa gaba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.